Gaskiya ina son in dambe da Sango.
Ɗan Hajiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha ta Jaruman Dambe TV. Barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa a cikin wannan shiri na Mu Tattauna. Shirin Mu Tattauna da shiri ne wanda yake tattaunawa da 'yan dambe, masu gidajen dambe da kuma wasu waɗanda suke da abin faɗa a dangane da wani abu da shi musu cikin rai. To a yau muna tare da babban baƙonmu na cikin wannan shiri wanda aka ce waƙa bakin mai ita ta fi daɗi. Tare da wa muke?
Ina tare da Ɗan Hajiya Mai Kankana.
Fara sallama ga mutane.
Assalamu alaikum yan uwa musulmi, kuna tare da Ɗan Hajiya Mai Kankana.
To Ɗan Hajiya Mai Kankana, barka da shigowa cikin wannan shiri namu ne yau.
Barka ka dai.
Ɗan Hajiya, muna so ka ba mu ɗan takaitaccen tarihin ka, waye Ɗan Hajiya Mai Kankana kuma wace jiha yake? A shekarun Ɗan Hajiya Mai Kankana za ka iya kai shekara nawa yanzu?
Da farko dai sunana Saminu Ahmad, kuma ni haifaffen ɗan jihar Zamfara na, local government ɗin Talatan Mafara, a wani ƙauye da aka kira Jangebe. Shekara ta 38 ne, shekara ta 30.
Ɗan Hajiya Mai Kankana da aka cikin jihar Sokoto yanzu, kuma mun ganka ka shiga harkar dambe. To harkar dambe wasu gadon ta suka yi, wasu kuma 'yan haye ne, wasu kuma bata musu rai aka yi, ko kuma wasu sun ga ai wanda suke so wani abu zai sa su shiga cikin harkar dambe. Kai me ya jawo ra'ayinka na shiga wasan dambe?
Gaskiya abin da ya ja ra'ayina na shiga wasan dambe, ni dai supporter Jamus na. Kuma ina supporter Dogon Messi 100% gaskiya. To ina tsaye na ga Dogon Messi ya riƙe mana gida, ko zo gurin maɗanin kudu yana bugewa. Sai na ga an yi wani bakon ɗan dambe, Bahagon Umaru. Sai na ga wai gaba ɗaya ko ruwa bai sha mai ba, shashshaf da ƙafa da komi ya samu ya kaɓar da shi, ya maƙi bari ya samu damar wurin bugu ne. To ni kuma gaskiya sanadiyar haka nan na hasala, na ce lalle insha Allah rabbi gobe kowace ta duk yadda za ta kasance sai na yi dambe da Bahagon Umaru.
Kenan dai dambenka da Bahagon Umar shine dambenka na farko?
Lalle shi a dambe na na farko a faɗin duniya.
Kuma wannan kisa da ya yi ma Bahagon da yawa Dogon Messi shi ya bata ma da
Shi ya bata mai rai gaskiya, har na hasala na ce sai na yi dambe.
To akwai wata tambaya da nake son yi ma. Mutane suna ganin a baka da alƙibla. Za a iya ganin ka cikin Gurmaɗa, gobe a ganka kudu, jibi a ganka Jamus. Shin ainihin kai wani ɓangare ne ɓangaren ka?
Ni gaskiya ainihin ɓangare na, ni ɗan Jamus.
Yanzu magana da ake ciki.
Eh.
Wani ɓangare kake?
Ɗan Jamus nake gaskiya.
Ok, ɗan Jamus ne.
Gaskiya ɗan Jamus nake.
Na'am. To Ɗan Hajiya Mai Kankana, to yanzu akwai wasu tambayoyi da kuma ko comment na mutane na me yasa in ana dambe baka tsaye da ƙafa, sai a ga in an taka dambe minti ɗaya ko sakan sakan sai a ga kaya waje da gudu. Tsoro ne ko kuma dai tactics ɗin damben ka dai haka?
Gaskiya mafi akasari duka gana shiga dambe na ga ana bugowa ina ya to tun farko kamin in shiga na ga an dare ma wani baki ko kuma hanci jini na tsaya, sai hankali na ya dan tashi akan ni haka haka ta kasance ganin sai in kama hita.
To ai ka san shi dambe ba sana'a matsorata ce ba ko kuma abin nan. Ba ka ganin cewa irin haka nan kana da masoya yanzu, ba ka ganin irin wannan abu da kake zai iya sa tauraruwarka ta ɗan dushe nan da nan ba a je ko ina ba?
To gaskiya ni mafi akasari abin da ya sama nake da liking, nake da masoya da yawa, mafi akasari gaskiya kan ɗan wannan nishaɗantarwar da barkwancin da nake yi. Gaskiya mafi akasari shi na sa mutane ke liking ina 100%.
Kana da gurin kaiwa wani mataki wanda babban mataki a harkar dambe?
Gaskiya ina da wannan guri insha Allah.
To yanzu kamar da wa kake so kai dambe?
Yanzu?
Cikin manyan 'yan dambe.
Cikin manyan 'yan dambe, gaskiya ina so in dambe da Sango.
Ɗan Hajiya, wurin wargi ake wargi, wurin wargi ba ne ƙyas.
Wallahi.
Ka faro daga 'yan matasa matasa kafin a kai can.
Sangon ba dan yanzu baka ganin Sangon?
Gaskiya.
In ka ce kai dambe da Sangon, kai kana ganin kana sha?
Gaskiya insha Allah ina ga na sha 100 ma bisa 100.
A dai faro daga ƙasa ƙasa.
Ƙasa ƙasa.
Sangon ya yi yawa.
Sangon ya yi. To da ƙasa ƙasa gaskiya ina so in faro irin da Shagon Anadiya.
Shagon Anadiya. Na'am. Da su akwai, ai akwai 'yan dambe da yawa.
Akwai Shagon Anadiya, akwai Bahagon Washa, akwai irin su ƙasa ƙasan na irin su Bahagon Umaru. Ina so in nemi hansata in Allah ya so yarda.
To wai ya aka yi to ƙara ma da ka yi wannan magana, tun da Bahagon Umaru ya buge ka da kuka yi damben ka na farko shigowa gidan dambe, baka ƙara neman fansa ka wurin Bahagon Umaru, kuma Bahagon Umaru ya daɗe cikin gidan nan, me yasa?
Gaskiya son na kai sai na ɗan ƙara shirya.
Wani shiri ne zaka yanzu kusa yanzu misali za a iya cewa ka shekara ɗaya da wani abu da shiga dambe.
Lalle na shekara ɗaya da wani abu insha Allah.
Kuma har yanzu baka shirya ba?
A ina Ina son in shirya saboda ina son in za mu koma dambe in Allah ya so yarda ina son in ɗauki fansa.
To wani irin shiri ne kake so kai? Ai shi ne ce wani irin shiri ne kake so kai?
Akwai 'yan abubuwan da na kaɗan hahaɗawa ina son su kammala. Da sun kammala insha Allah zan tunkare shi. Dan ina fatan Allah ya bani nasara kai.
To ka lissafo a watan Anadiya, ka ce Bahagon Washa, Bahagon Umaru.
Bahagon Umaru.
To sewa?
Akwai Garko Alayaro.
Garkon Aliyaro.
A irin su Kamal na wuta wuta. Lalle duk ina son.
To an ga kamar a Shagon Rusau ya zo ya yi ma kane kane, duk lokacin da kuka yi dambe da shi sai ya samu nasara kanka. Ba za ka bari haka fara irin buge su Shagon Rusau, su Shagon Nuran Jango TikTok, su akwai su Mai Ƙarfin Jirgi? Ai duk abokanan damben ka ne.
A lalle.
To ta kansu ya kamata a ce ka fara kafin ka kai wurin su Autan Ana da su Sangam ɗin da kai magana, su Bahagon Umaru. Ba za ka iya wannan yaƙin da waɗannan yara ba?
Ai TikTok na buge TikTok. Shi ma Na buge TikTok, shi ma Shagon Rusau na buge shi.
Ka buge TikTok. To akwai Mai Ƙarfin Jirgi.
Mai Ƙarfin Jirgi gaskiya shi ya ban taɓa buge ba, 1-0 muke.
Ok, ya buge ka?
Ya buge na gaskiya.
To kana neman fansa ne?
A ina neman fansa.
To sai wa?
Sai wanga yaron nan na
Shagon Mai Takwasara.
A Shagon Mai Takwasara koma Kano, in ya dawo insha Allah ina neman fansa ta gare.
To akwai Shagon Bahagon Buma.
A Shagon Bahagon Buman nan gaskiya ta kwana yaron nan.
To kai da kai magana za ka kama Sangon.
Awo, to gaskiya shi Sangon ni ina jin ga jikina in Allah ya so da za a yi nasara kai.
Za ka yi nasara kan Sangon?
Lalle Insha Allah rabbi.
Kenan ɗan Hajiya ka shirya ma Sangon.
Lalle na shirya ma Sangon 100%, babu ɗan damben ma da ni shirya ma irin Sangon halin gaba yanzu.
To ɗan Hajiya Mai Kankana, yanzu kamar yadda muka yi bayani cewa ka fara dambe kuma duniya ta fara sanin waye ɗan Hajiya Mai Kankana. A wani shiri ne kai domin faranta ma masoyanka na faɗin duniya?
Gaskiya na yi shiri domin faranta ma 'yan uwana da masoyana na faɗin duniya, kuma insha Allah rabbi cikin 'yan kwanakin ga kalilan da yau zuwa gobe za ku ga canji insha Allah rabbi.
Domin yi magana Gurmaɗa, baka yi magana Kudawa ba. Ko su ba ka ra'ayin nan?
A'a, Kuda Shagon Kosilaye.
Ok, kana son ka yi?
Lalle ina son in dambe da Shagon Kosilaye.
To ai idan muka duba akwai a kyakkyawa mu'amala tsakaninka da Shagon Kosilaye, kuma yanzu ka zo ka kuma duk inda dai za a gan ku tare ake ganin ku.
Lalle haka na, amma gaskiya ina da ra'ayin in dambe da shi.
To ka ce Shagon Kosilaye, sai wa kuma?
Sai Sha'aban.
Shi ma Sha'aban kana?
Sha'aban, a ni kafa shi kafa, kaga sai mu ga wanda zai kwancewa buzu da.
Wato shi kafa kai kafa.
Eh, shi kafa ni kafa, kaga wasan za ta yi sha.
Kilan ma tana iya yiwuwa ka fi shi kafa.
Lalle insha Allah rabbi.
To Shagon Kosilaye, Sha'aban.
Awo.
Sai wa?
Shagon Kosilaye, Sha'aban, sai shi wannan Garkuwar Dutse.
Garkuwan Dutse. To akwai Shagon na Dada.
Na Dada mai gidana na gaskiya.
Mai gidanka ne?
Awo.
To akwai su Bahagon biyu, babba da ƙarami.
A waɗannan abokan na.
Duk abokananka ne?
Lalle abokan.
Kenan dai cikin Kudawa daga Sha'aban, Shagon Kosilaye,
Awo. Awo.
Garkuwan Dutse.
Eh.
To akwai yaron da aka zo da shi, Dogon Sha'aban, shi ba ka iya?
A Dogon Sha'aban ɗin nan zan jarraba sa'a ta in gani.
Insha Allah.
Zuwa yaushe?
Zuwa satin ga in Allah ya so da za mu yi dambe da shi.
To wani alƙawari ne zaka wa 'yan kallo cikin waɗannan a dan bayan da kace zaka yi? Waye zaka ba, waye zaka yi dambe da shi cikin manya cikin wannan satin?
Cikin wannan satin?
Kamar yadda ka yi bayanin cewa za ka fara dambe da manyan 'yan dambe.
Shagon Sha'aban ɗin nan, in Allah ya so da shi zan fara.
Da shi zaka fara?
Lalle da shi zan fara in Allah ya so.
Cikin Kudawa kenan. To Gurmaɗa fa?
Gurmaɗa, Bahagon Waje.
Tabbas tabbas?
Tabbas tabbas zan yi dambe da Bahagon Waje.
Cikin satin nan?
Cikin satin nan insha Allah da.
Da kace kai dan jihar Zamfara ne.
Ni dan jihar Zamfara.
To wani abu ya kawo ku ne nan cikin jihar Sokoto, ko kuma kana da yan uwa nan ne cikin jihar Sokoto?
Gaskiya asali mahaifiyata ta yi aure ne. Shi an mawarin tahowa ta jihar Sokoto. Kuma a halin yanzu ma Allah ya mata cikawa, amma dai ina da muhalli nan, ina da mata, ina da 'ya'ya huɗu. Shi na ɗauki shawarar bari na zauna nan gari in ci gaba da harkoki.
Harkar dambe.
Gaskiya.
Kuma yanzu baka da wata sana'a in ba harkar dambe ba?
Gaskiya ban da wata sana'a in ba harkar dambe.
To wannan suna na Ɗan Hajiya Mai Kankana, ina ya samu asali?
To a inda ya samu asali, dama ina sana'a kankana gaskiya. Ko da na zo na fara harkar dambe, ina yi ina sana'a kankana, ina yi ina sana'a kankana. To kaga mutum wanda ya samu al'umma kai tsaye a cikin faɗin jiha Najeriya gaba ɗaya. To mafi akasari ita dai sana'a in kana yin ta, akwai waɗanda za su zo su sha ba su biya, kuma kai mutumin mutane kake, kaga bai yiwuwa in hana ko kuma in kama haɗa da mutane na. Shi na sa na ɗauki nauyin gaskiya bari dai in aje sana'a kankana ga in ci gaba da sana'ar dambe na.
To kowane sana'a mutum yana iya samun ƙalubale a cikin sana'ar da yake yi. Tun da ka shiga cikin dambe, ka haɗu da wani ƙalubale tun da ka fara dambe?
Lallai na haɗu da wani ƙalubale.
Wani ƙalubale ne ka?
Akwai wani da ake ce ma Baban Kowa da Kowa, Shagon Nuran Jango. Lallai shi ya bugan ga ijiya. Ijiya ta taure gaskiya da kyan naka ganin sahi da kyan naka ganin gari. Shi a ƙalubale na farko wanda na fara haɗuwa da shi a gidan.
Na'am. Ban da shi ba?
Banda shi sai su masu da Bahagon Umar Yamma. Ni dai marabi na na saura ya busa, amma gaskiya da nan ban kuma sanin me ake ciki.
Sai da aka ɗaga ka.
Sai dai kawai bayan na hormado na ga ana yayyafa na ruwa, sai na ji tambal na a zazzauna a zazzauna. Gaskiya.
To cikin nasarori ba, wace nasara ce ka samu?
Cikin nasarori wanda na samu cikin dambe, akwai wani yaro da ake kira Mai Ƙarfin Alyaro. Gaskiya da takawan mu dambe saƙon 30 ba yawa, Allah ya bani nasara na doke shi. Lalle har an ka gama zaga da ni, yaron nan bai harhaɗo ba. To cikin waɗannan nasarorin da na samu, ina alfahari da wannan nasara wadda na ji daɗi tamkar kamar an gano kujerar hajji. Na ji daɗin wannan kisa wadda na wa wannan yaro.
Tun da ka fara dambe zuwa yau, za ka iya samun nasara nawa, kisa nawa ka yi tun da ka fara dambe?
To nawa Shagon Roge kisa biyu. Nawa Mai Ƙarfin Alyaro kisa huɗu. Nawa Ruso biyu. Nawa TikTok guda. To akwai wani yaro Shagon Alasan, shi ma na mai kisa guda. Lalle insha Allah waɗannan kisoshi suna.
To rashin nasara nawa kai?
Rashin nasara gaskiya tana da dama, don ina da ainihin kisa tana kai kwara 28.
Kuma za a iya cewa duk lokacin da ma za a buge ka, wani lokaci kai ma ke zuwa ka faɗi da kanka.
Gaskiya in na ga kullun ya taho da gauni, ina ɗan bi ɗan makaina maslaha.
Gara ka dafa ka ba kanka.
Ni gara in kai gehen buhu in kwanta, abin ya zo da sauƙi.
Kayan magana Shagon Roget. Dama ina son ima wannan tambaya. Shin wannan damben ka da Shagon Roget, na ga akwai adawa mai ƙarfi tsakaninka da Shagon Roget da. Duk lokacin da aka tada aka sai Shagon Roget ya kama ka. Duk lokacin da an tada Shagon Roget sai ka kama Shagon Roget. Shin me tsakaninka da Shagon Roget?
Abin da a tsakanin Abin da a tsakanin da shi, shi bai yarda, ni bai yarda.
Kuma duk kuna ɓangare guda na Jamus.
Na haɗa mai yatsuwa, mu ko yanzu sabbin jini muke. Mu ka zamani kuma da mu aka, saboda mu yanzu ƙarfin mu ka kawo.
Shi kuma bai yarda da ƙarfi ne ya ƙare. Ya yi nashi lokaci, mun ce mai hankuri, ya ce a'a, shi har yanzu gani yake yana iya gwagwarmaya da mu yan bana. To shi na sami kuma abin ka ƙara tuzara ne da duk an ka tasai sai na ta yana tarbo shi gaskiya.
Yanzu kana da gurin sake dambe da Shagon Rage, ko kuma dai ka ƙara dambe da Shagon Rage?
A, na ƙara dambe da Shagon Rage gaskiya.
Kisa nawa da nawa a tsakaninka da shi?
Tuwon muke gaskiya.
Shi ya ma biyu ko kai kai?
Ni nin mai biyu.
To Dan Hajiya Mai Kankana dai, kamar yadda muka yi alkawarin ba dogon hira za mu yi da kai ba yau, za mu dai dan tattauna. Saboda haka ka gaida masoyanka na faɗin duniya waɗanda suke kallon ka, kake ba su nishaɗi a ko da yaushe, ka gaida su.
Ina gaida masoyana na faɗin duk duniyar nan, kuma ina maku alƙawarin insha Allah zan ci gaba da nishaɗantar da ku 100%. Insha Allah ina tare da ku.
Masu kallon mu, nan muka kawo ƙarshen wannan fira, duba da yana kan hanya zai je wani wuri, amma dai muka ce za mu ɗan tattauna da shi ko na minti 15 domin ku sports ɗin Ɗan Hajiya Mai Kankana. Ku biyo mu hirar mu ta gaba da Ɗan Hajiya Mai Kankana. In Allah yadda za mu samu lokaci mai tsawo mu tattauna da Ɗan Hajiya. Ma'asala.